La ilaha illa anta an tudillani.
Ya Allah, ka kiyaye ni, ka tsare ni ya Allah, kada a batar da ni. Ya Allah, kada ka batar da ni ya Allah. A banni akan shiriya wanda ka shirye da ni ya Allah, a banni haka, kada a batar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Ina gare mu, ina gare mu mu bil adam? Annabi yana neman kada a batar da shi. Mu ba mu neman wannan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nema, ganin muka yi kawai 100% mu shiryayyi muke, ba ruwanmu da neman shiriya ga Allah subhanahu wataala. To annabinka yana neman shiriya ga Allah kuma yana neman kada a batar da shi. To kaga muna da uswatun hasana bin nabi sallallahu alaihi wasallama. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Muna da kyakkyawan koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ma na'uzu bi izzatillahi an yudillana. Ya Allah, muna neman tsari da izzaka ya Allah, kada ka batar da mu. Abin da ya kamata mu yi kenan. Antal hayy allazi la yamut. Ya Allah, kai ne rayayye guda cilo wanda baya mutuwa. Allah ne kawai baya mutuwa. Allah ne kawai baya mutuwa. Wal jinnu wal insu yamutun. Da mutum da aljani kowa yana mutuwa. Kowa yana mutuwa. Mutum yana mutuwa, aljani yana mutuwa. Mun gane abin da yasa ba mu gane mutuwa aljani saboda ƙarya gare su. Wani yana iya mutuwa cikin su sai wani ya zo ya ce shi na, ya ce shekara ta 300 ko shekara ta 500 ko shekara ta 110, shi dai ya sani saboda ƙararraki nasu, amma dai suna mutuwa. Ko shekara nawa ya ce maka yana mutuwa, yadda kake mutuwa shi ma yana mutuwa, shi ma bawa ne. Mutuwa tana ɗaukarsa kamar yadda mutuwa take ɗaukarka. Mun gane duka mu bayan Allah muke subhanahu wa ta'ala. Aljani yana mutuwa, mutum yana mutuwa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi hadisi ne wanda aka yi ittifaki a kansa, Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Wata hadisi ne ingantacce saboda ya tsallaka ƙantsara, ya tsallaka gada. Hadisi ne ingantacce. Wa haza lafzu Muslim, wannan lafazin Muslim ne. Wa ihtasarahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ba da abin muhtasar, ya ba da abin a taƙaice shi wannan hadisi ne. Mun gane ko? Wannan hadisi ya gaya mana tawakkuli da yaƙini ga Allah, gaskiyar lamari ga Allah subhanahu wata'ala, da dogara ga Allah, da zuba duka rayuwarka, ka rabu da kowa ka kama Allah. Allah shine maga'ishi, shine ma'ishin bawa. Allah ya faɗa da kansa, alaysa Allahu bikafin abda? Ashe ba Allah ne ke iya ma bawa ba? Allah ne. To ka dogara gare shi. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka dogara ga Allah rayayye wanda baya mutuwa. Amma wal jinn wal insu yamutun, da mutane da aljannu dukansu kowa na mutuwa. Kowa na mutuwa cikin su. As-salis, hadisi na uku. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma aidan. Shi ma wannan hadisin daga Abdullah ibn Abbas ne kuma. Qala hasbunallah. Qala hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato ya ce ita hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan kalima ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Qalaha Ibrahim hina ulqiya.